Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake budurwarka. Budurwarka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta zai dawo kanka, ra'ayinta zai dawo kanka, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. To in har kana so budurwarka ta so ka, ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, insha Allahu za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri na mallaka ne, kuma samari, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar taka son ta kake yi da aure, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To in har kana so budurwarka ta so ka, in kana so ta ƙaunace ka, in kana so hankalinta ya dawo kanka, in kana so ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka, insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka. To da farko dai za ka nemo farar takarda, za ka nemo tawada, za ka nemo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutu, to kai ma haka za ka yi shi. Bayan ka rubuta a cikin tsakiyar hatimin nan, za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta zama layan nan, to za ka ajiye wannan layar sai an yi sallar asubahi. Yauwa, idan an yi sallar asubahi, ka yi sallah a masallaci. Bayan an yi sallama, an idar da sallah, to sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbinka, to sai ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni." Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka budurwarka wance, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To za ka yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni ɗin 1111 da asubahi. Sannan idan an yi sallar magariba ma sai ka yi 1111. To.
Ana yin sa ne bayan sallan farillan asubahi da bayan sallan farilla na magariba. Ake yin sa 1111, kuma duk lokacin da za a yi sai an ɗaura layin a saman carbi sannan a yi. To ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka. Idan ka yanka sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin duk namiji saurayi da ka yi amfani da wannan sirrin akan budurwarka, to idan ma da can budurwarka ba ta son ka, to za ta dawo ta riƙa son ka, za ta ƙaunace ka, za ta riƙa neman ka ita da kanta. In sha Allahu ta'ala. To bayan mutum ya gama wannan layar kuma zai je jikin randa ta ƙasa, sai mutum ya tona rami sai ya binne ta. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallakar budurwa, mallakar ubangida, mallakar miji, irin su farraku, harkar kasuwanci. Kuma sannan idan mutum zai yi aure ko zai buɗe wajen wani kasuwanci da sauransu, to muna yi wa mutum istihara na musamman domin a ga wannan abun da za ka yi akwai alkhairi ko kuma babu. In sha Allah indai mutum ya kuma muna ba da taimako ɓangaren samun haihuwa da dai sauransu. Daga in sha Allah indai har kuna ci gaba da bibiyan mu, to mu kuma za mu yi ta ba ku sirrika. Kuma ko da ace kuna buƙatar mu ba ku wani sirri ko ta comment kun faɗa mana ga irin sirrin da kuke so, mu kuma in sha Allah zan ba ku. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.